Da wannan majalisi mai albarka wanda za mu tattauna kamar yadda za mu ji daga Sheikh Professor, zai fa'idantar da mu wasu abubuwa muhimmai wanda suke dangane da taɓa wato rayuwa ta musulmi, da abin da ya kamata musulmi ya zauna a kai, da abin da ya kamata musulmi ya itikadinsa, da kuma abubuwa waɗanda yake na ilimi da za a ji su dangane da abin da magabata suke zaune a kansu. Yana da muhimmanci ƙwarai ba da hankula na zuciya da hankula na saurare domin mu fa'idanta mu fa'idantar. Kafin a fara muhadara, muna neman Sheikh Muhammad Nur Muhammad ya buɗe mana taro da addu'a. Karamakallah, bismillah.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
رب آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها.
Amin.
اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من العجز والكسل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على
Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah, yanzu za mu ji daga Sheikh Maulana Sayyid Professor Ibrahim Al-Mulaqab bi Makari ko Al-Mashahuri bi Makari. Shi ne zai fa'idantar da mu da abin da za mu ji daga bakinsa na gwalagwalai, insha Allah. Allah ya amfanar da mu da waɗanda duk za su saurara a cikin wannan muhadara. Akramakallah, bismillah.
Maulana. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. آه Shaikhunai da iyaye da ‘yan uwana almajirai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahi ina cikin haira mai girma ƙwarai da gaske, amma hairan ta samo asali da kasancewan wato lamarin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam akwai ban mamaki. Ba mu shirya wannan zaman ba. To, dama ana cewa rubba sudfatin khairun min alfi mi'ad. A bayan azahar ɗin yau, ko ina zaton zuwa lokacin azahar, aka yi shawara za mu zo masallacin wannan gida, wannan zawiya mai albarka, mu da mutane ba mu fi 10 ko 20 ba, za mu yi sardin babin da ya shafi wani abu daga cikin kismi, kamar yadda muka sani littafin Ashifa na Alqadi Iyad, Allah ya ƙara masa yarda, littafi ne da yake da aksam guda huɗu. Sashin shi na farko bayani ne akan girmama matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da nuni zuwa ga abubuwan da suka yi nuni da girman matsayinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sashi na biyu magana ne akan abin da ya wajaba na haƙoƙinsa akan bayi, wanda ya wajaba su jingina masa na girmamawa da ɗaukaka matsayinsa.
Sashi na uku ya shafi abin da ya wajaba a kore a janabinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sashi na huɗu, wanda shine abin da muka so mu karanta wani abu daga cikinsa, shine abin da ya shafi wato hukuncin wanda ya ɓatanci a janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba mu so karatun ya zama tsarin wa'azi da za a tara mutane ana hayyaja atifa a lokacin da atifan ta riga ta gama kaiwa a ƙololuwan hayajan ɗinta ba. Saboda haka muka so ya zama mun haɗu a wani waje inda zai zama mutane ne kaɗan mai mudarasa, saboda mutane ruɗewa har ta kai wasu suna ana yanayin da wasu suna kaman su yi inkarin ma cewa wato babu ma, kaman su kore a shari'a babu abin da ma ya shafi hukuncin intikasin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ko hukuncin da muke jinginawa ko muke faɗi kaman kirkira ne namu, wal iyadu billah. To amma Allah subhanahu ta'ala ya tafiyar da abin ta haka, sai ya tsara a mu zo a cikin manya-manyan malamanmu, kuma a wannan hadaran wanda in ka tuna Sheikh Nasidi Abubakar, in ka ɗan san wani abu a kansa, za ka tuna soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Komin ƙanƙantan abin da ka sani a kansa, in ka tuna shi, to farkon abin da ya tabadaru ila zihnik shine soyayyen sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To saboda haka idan aka ce suna da wani magnatis da ya jazbin mu zuwa wannan hadaran yau ba da tsari ba, Allah ya nufi a nan za a yi wannan karatu, kuma cikin waɗannan manyan malaman a asimar soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a ɗaya daga cikin halakat na ilimi mafi girma a wannan ƙasar tamu, a wannan garin. To gaskiya abu ne wanda za mu iya cewa kawai yi ne na Allah subhanahu wa ta'ala, ba za mu iya fahimtar ya aka yi ba. Har yanzu ina cikin dasha, har yanzu ina cikin haira. To kuma har wa yau ya ƙara min haira a ce ni ne zan yi karatu, domin har ga Allah ko maudu'in da za a karanta sai bayan azahar ko kamar bayan ƙarfe 3 muka yi shawarar mu yi wannan abin, kuma ba abu ne da aka yi bitansa ko irin muraja'a kafin a zo a yi ba. Kawai dai mun ga wajabcin da cancantan yin hakan da wajabcinsa ya sa muka taso muka zaɓi mu zo mu yi wannan karatu. Kuma dalilai da yawa mutane suna ta magana cewa me yasa ba za a fito a yi majalisi a yi magana. To abin da ya sa muka guji haka ɗin, saboda a kamar yadda na faɗi, mutane sun riga sun kai ƙololuwa. To yanzu in dai za a yi magana, sai dai maganan da zai kwantar masu da zuciya ya, amma idan aka fita cikin jama'a aka yi magana, kila ya zama kamar akwai nau'i na ƙara waton harzuka zukata, bayan kuma harzukan ya riga ya kai ƙarshensa. To amma dai abin da ba a samun dukansa ko mafi yawansa, to ba za a bar shi gaba ɗaya ba kuma. Don haka za a yi haƙuri da abin da za a yi. Dama dai kamar yadda na ce, juhudul muqil ne kawai, za mu karanta ne karatu irin na sart na wato maganganun Alqadi Iyad, Allah ya ƙara masa yarda, al-Yahsubi wa as-Sabti, wanda yake kamar yadda muka sani shine farkon wanda ya keɓe littafi a tarihin musulunci akan haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da yanda ya wajaba a yi wato mu'amala da wannan janabin at-tahir. Kafin shi wasu sun wallafa littafai, ko a ce wani ya riga shi a cikin wallafa littafi akan hukmu manin taqasa ko man sabban nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda ya riga kuma, kamar yadda malamai suke cewa, farkon wanda ya rubutu a wannan janibin shine shahararren malamin malikiya a Muhammad ibn Sahnun ko Suhnun, a wanda ya littafin sa Risalatun fi man sabban nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, wanda za a iya cewa Alqadi Iyad ya amfana ƙwarai Da abin da ya rubuta Muhammadu ibn Sahnun a cikin wannan babin da ya keɓe ko wannan kismin da ya keɓe a cikin magana akan hukuncin manitta ƙasar Nabiyya sallallahu alaihi wa sallam. Bayan Alqadi Iyad, malamai ma sun zo sun yi rubutu a wannan janibin. Daga cikin wanda suka yi shahararrun littafai, kamar yadda muka sani a wannan matsalan, wanda zan so mu ɗan ɗaɗɗauko wasu abubuwa daga cikin maganansa, shi ma shine al'allama Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, wanda ya wallafa shahararren littafinsa As-Sarimul Maslul ala Shatimin Rasul, wanda littafi ne shi ma mai cike da alkhairi, mai cike da difa'i ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aljanabu tahir, mai cike da nuni ga kimmar kishi na wannan hadara mai tsarki ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Banda shi, al-Imam Subki, kamar yadda muka sani, al-Ibn Tajuddin ya wallafa littafin shi As-Saiful Maslul ala man sabbar Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi ma littafi ne wanda yake cike da haske, yake cike da wato kishi ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka musadafa yana nufin wanda ya fara wallafa littafi a wajen difa'i ga janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama shine, koko bayanin hukuncin intiqasin janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine a babban malamin Malikiya shahararre a Muhammad ibn Sahnun. Bayan shi, a babban malamin Malikiya shahararre Alqadi Iyad. Saboda haka mafi yawan al'umman musulmi na wannan ƙasan sun wadatu daga abin da waɗannan malamai suka faɗa. To amma idan har da wanda bai wadatu ba, yake so ya ji daga wata madrasa ba makarantar Malikiya ba, to kila ya kamata ya wadatu da abin da zai ji daga wajen al'imam Ibn Taymiyya a cikin littafin shi Asfarimul Maslul. Shi yasa za mu kawo shi ma wasu abubuwa daga cikin maganganunsa a cikin littafinsa. Wato za mu iya cewa makarantar Ahlul Hadith ko makarantar Hanabila kenan. To kuma ga al'imamu Subki, shi kuma daga makarantar Shafi'iyya. A bismillahir rahmanir rahim wa bihi nasta'in. Na ɗauki fasul kawai wanda ya yi magana akan hukuncin wanda ba musulmi ba idan ya batanci ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kamar yadda na ce, ba za mu yi karatu tare da bayani da kawai zai zama kamar sardi ne, balle kuma mun ƙara dacewa da muna hadaran manyan malamanmu, a karatu da bayani ba zai zama ladabi suna wajen ba. Abin da ya dace da mu shine shiru in ba don izini ba. Falazimi sumta illa in su'ilta fa qul la ilma indi wa kun bil jahli mustatira. Faslun fi hukmi dhimmiyi. Watan wannan faslin yana magana akan hukuncin dhimmiyi. Dhimmiyi, idan aka ce dhimmiyi, wato mutum ne wanda zimmar Allah, Allah ne ya bashi kariya, yake cikin zimman Allah, shi yasa aka kira shi dhimmiyi. Ba musulmi bane, amma Allah ya bashi zimmarsa a cikin zamantakewansa cikin al'umman musulmi. To wato wanda ba musulmi ba, wanda ake kira kafirin amana, ko wanda yake zaune a cikin garin da yake na musulmi. Idza sarraha bisabbihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idan ya zama ya fito ƙarara ya yi maganan da yake zagi, ko da yake kamar yadda wani malamin mu yake faɗi, Allah ya ji kansa da rahma, ash-shahid Muhammad ibn Sa'id Ramadan al-Buti, yana cewa da a ce dukkan duniya za ta zama datti, dukkanta da abin da ke cikinta za su zama ƙazanta da datti, a ɗibe su a watsa su a jasaduhu tahir sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to za su sauka ne sun zama mafi darajar ma'adanai, sun zama gwalagwalai mafi girma, mafi kima. Domin duk yanda aka yi a ilhaqul azabin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, ko a shi yasa sallallahu alaihi wasallama lokacin da wasu suka zo suna batanci gare shi, yace ku duba yanda Allah ya kare mun batancin Waɗannan mutanen suna ƙoƙarin su yi waƙoƙi su zage ni, amma sai su koma suna zagin muzammam wa ana Muhammad, innama yadhummuna ko yahjuna ko yasubbuna muzammaman wa ana Muhammadun. Suna ƙoƙarin su zagi, su yi ɓatanci gare ni, to amma ɓatanci ba ya da hanyar isa zuwa gare ni. Don haka in an yi ƙoƙarin ɓatancin, sai Allah ya halitta musu wani shakali, wani abu daban, muzammamu, sai su je suna zagin muzammamu, domin Muhammad zagi ba zai iya ta'allaka da hadaransa ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Batanci ba zai iya ta'allaka da hadaransa ba, da janabinsa al-tahir ba, al-hissi wal ma'nawi ko bal al ma'nawi, aw arrada, ko yayi ta'aridi, wato yayi a habaici, bai fito fili ya faɗa ba. Ai haƙuri, ni ban iya Hausa ba, kuma ina zaune gaban manyan malamai, kuma ina bazazzage, kuma ina zaune cikin malamai, malaman mu Kanawa, to sai ai ta mun haƙuri. A wistakhaffa bi qadrihi, ko kuma yayi ƙoƙarin wato ya raini, ya istighfafi da girman matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aw wasafahu bi ghairi alwajhi alladhi kafara bihi, ko ya sifanta shi da wani abu wanda shi wannan mutumin ba shi ne kafircinsa, dalilin kafircinsa ba. Misali, idan Banasare ya zo ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam alqur'ani ba littafin Allah ba ne, ko ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba annabin Allah ba ne, ba daga Allah ya zo ba, misali, a wajen malaman Malikiya mafi yawansu, wannan maganan da ya yi, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba manzan Allah ba ne, wannan magana a wajen malaman Malikiya ba kafirci ba ne. So za su ce ai dama dalilin da yasa yake Kirista kenan, da ya yarda manzan Allah ne ai da ya zama musulmi. To amma za mu gani a wajen Ibnu Taymiyya, shi har wannan ma a wajen shi sai an kashe shi. Har wanda ya irin wannan magana a wajen Ibnu Taymiyya hukuncin shi kisa ne, ba ruwan shi da bambance man qala ma bihi kana kufruhu wa ma laysa bihi kana kufruhu. Ina fatan mun fahimci wannan mas'ala. Ke zaune cikin musulmi zimmiyi, yake da zimmar Allah da manzan Allah, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kashe shi ba zai shaƙi ƙanshin aljanna ba, kuma ƙanshinta ana shaƙansa ga nisan tafiyan shekara 500. Wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya girmama girman laifin cutar da shi fiye da ma wani lokaci girman laifin cutar da musulmi. To amma duk da haka idan ya yi sakaci da wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya cutar da shi to fa ana hajijuhu yawmal qiyama, wanda ya cutar da zimmiyi to ni ne hajij ɗinsa ranar tashin kiyama, Allah ya kare mu. To amma wannan zimmiyin da wannan matsayin da addini ya bashi, da wannan girmamawa, da wannan ɗaukakawan, da wannan kula da inaya da addini ya bashi, kafin ya taɓa janabin manzan Allah ne sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda musulmi ma. To haka kuma shi ma idan ya taɓa janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sawa'un da tasrihi ko da ta'aridi ko da istighfafi da matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, al-imam ya ce duka waɗannan babu saɓani a wajenmu akan dole a kashe shi. Babu saɓani a wajenmu akan kashe shi, dole a kashe shi. Fala khilafa indana fi qatlihi in lam yuslim, in bai musulunta ba. A wajen Ibnu Taymiyya ko ya musulunta, wannan wajen malaman Malikiya ne, wajen wasu malaman ko da ya musulunta sai an kashe shi. Idza lam yuslim qutila kufran wa idza aslama qutila haddan, ko yaya ne dai sai ya musulunta sai an kashe shi. Saboda a wajen su wannan haqqun min huquqil ibadi ne, laysa haqqan min huquqil lahi allati tasqutu bil islami. Domin huququl lahi su ne suke sauka idan an musulunta, amma huququl ibad to dole a biya su. To batanci ga janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya haɗa biyu ne, haƙƙul lahi ne da haƙƙul ibadi. Saboda haka ba a yafe shi a ganin su, ko ya musulunta sai an kashe shi. Za mu gani a cikin Asarimul Maslul inda lokaci insha Allah. Li'anna lam nu'tihi dhimmata wal ahda ala hada, saboda zimmar da muka bashi Da alkawarin da muka bashi, muka yi da shi, ba akan cewan zai zo ya batanci ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin garinmu, a garuruwanmu, muna kallon sa mai shiru bane, ba akan wannan muka bashi zimma ba. Wa huwa qawlu ammatil ulama, yace wannan shine maganan daukacin malamai, illa Aba Hanifata wa Thawriya wa atba'ahuma min ahli al-Kufa, sai dai kawai Abu Hanifa da Sufyan al-Thawri da mabiyansu daga cikin mutanen Kufa su suka saba a cikin wannan mas'alan. Fa innahum qalu la yuqtal ma huwa alaihi min ash-shirki azam, suka ce ba za a kashe shi ba saboda abin da yake kai na shirka ya fi girma akan batanci ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A Ibn Taymiyyah sai da ya kawo hujjoji, amsoshi akan wannan maganan babu iyaka a cikin littafin shi As-Sarimul Maslul. Ta yaya ma za a ce ridda da shirka ya fi batanci ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama girma? Walakin yu'addab wa yu'azzar, a ganin su za a yi mashi ta'dibi kawai. Wastadalla ba'd shuyukhina ala qatlihi bi qawlihi ta'ala, yace wasu daga cikin shehunanmu sun kafa hujja da cewa dole sai an kashe shi da faɗin Allah ta'ala: wa in nakathu aymanahum min ba'di ahdihim wa ta'anu fi dinikum faqatilu a'immatal kufri innahum la aymana. Aidan alaihi bi qatl an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ibn al-Ashraf, yace kuma hujja har yanzu shine yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, hadisin Bukhari da Muslim duk mun san shi, wanda ya tambayi sahabbansa yace: man yakfini ibn al-Ashraf fa innahu adha Allah wa rasulahu, wa zai mun maganin Ka'ab ibn al-Ashraf domin ya cutar da. Mun sani in aka yi jingina cuta zuwa ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, yana zama cuta ne a Allah subhanahu wa ta'ala, kamar da yadda muka gani a cikin Suratul Ahzab duka muka sani. Ko da ko cutan ya tsaya a abin da a wajen ni da kai abu ne da ba komai ba, kamar zaman fira bayan cin abinci. Mun sani Muhammadu ibn Maslama da wasu, hadisinsa dai sananne ne a cikin Bukhari da Muslim, sau rashin lokaci ba za mu tsaya ba. Ya ce wa ashbahihi, da makamantansa. Wali anna lam nu'ahidhum wa lam nu'tihim dhimmata ala hadha, saboda kuma mu ba mu alkawari da su ba, ba mu ba su dhimma akan cewan su zo su rika faɗin magana mara kyau, su zo cikin mu suna zaune a tsakanin mu suna faɗin magana mara kyau a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Wala yajuzu lana an naf'ala dhalika ma'ahum, kuma mu ba zai yuyu mu faɗi magana mara kyau a cikin nasu manzannin ba, domin idan muka faɗi mu ma yana matsayin ridda ne, kamar yanda wato in muka yi magana mara kyau a cikin janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma al-fariq al-maqami fa idza ataw ma lam yu'taw alayhi al-ahda wala dhimmata faqad naqadu dhimmatahum wa saru kuffaran ahla harbin yuqtaluna li kufrihim. Idan suka warware abin da akan shi ne muka ba su dhimma da alƙawari, to shikenan sun warware alƙawari, sun karya alƙawari, don haka sun zama harbiyin, sun zama wanda ya wajaba a yaƙe su, a kashe su, ba maganan zimma, ba maganan alƙawari. Wa aidan fa inna zimmatahum la kaman yanke hannu idan suka yi saci dukiyansu, wal qatl liman qataluhu minhum, da kuma a kashe wanda su suka kashe. Wa in kana dhalika halalan indahum, ko da ko wannan abin halal ne a cikin a wajensu, tunda suna yanzu rayuwa ne a cikin ismar musulmi, a cikin zimman musulmi, to dole su kiyaye dokokin musulmi. Fakadhalika sabbuhum linnabiyyi yuqtaluna bihi, yace to haka kuma zagin su ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, za a kashe su idan suka yi shi. Wa waradat li ashabina zawahiru taqtadi al khilafa idza dhakarahu adh-dhimmi bil wajhi alladhi kafara bihi, sanaqifu alayhi min kalam Ibn al-Qasim wa Ibn Sahnun ba'd. Yace akwai sabani da malaman mu suka yi akan wato idan ya zama ba abin da shine dalilin kafircin shi ba, wanda yana cikin maganar Ibn al-Qasim da Sahnun, za mu kawo shi daga baya. واختلفوا وحكى أبو المصعب الخلاف فيها عن أصحابه المدنيين واختلفوا إذا صبه ثم أسلم. Suka ce sun yi saɓani idan suka yi zagin sannan suka musulunta. Saboda yanayin lokaci zan rika karanta da larabcin kawai, idan abin da yake bukatan bayani ya zo za a ɗan yi bayani, saboda ina son mu karanta duka faslin tabarrukan.
Ko kuma da Hausa kawai.
Fassara.
To Maulana, ban iya karanta da, to zan riƙa talhisi da Hausa ɗin kawai ba tare da karanta nassin Larabcin ba, insha Allah. Sun yi saɓani idan ya zama ya yi zagin sai ya musulunta. Wasu suka ce wannan musuluncin nashi zai sarayar masa, ba zai sa ba za a kashe shi ba. Al-islamu ya jubbu ma qablahu. La'anna al-islamu ya jubbu ma qablahu. Sabanin musulmi idan shine ya zagin ya tuba, domin in musulmi ne ya zagi ko ya tuba sai an kashe shi. La'anna na'lamu batinahu al-kafir fi bughdihi, aw saboda mun san watan batinatal kafir, watan abin da kafiri ya ɓoye a zuciyar shi na kiyayya, amma ba mu san haka ba ga musulmi sai bayan ya furta. Saboda haka ba za a yafe mashi ba a kan abin da ya na warware alkawari. Amma idan ya zama ya dawo cikin musulunci, shi wanda ba yake musulmi, to ko ya dawo cikin musulunci zai iya zama munafunci ne, da haka ba za mu iya yarje mashi ba. Ya ce to haka dai, ya ce wasu kuma suka ce a musuluncin zimmiyi wanda ya zaye batanci ga janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai sauke mashi wannan hukuncin kisan ba, dole sai an kashe shi, saboda haƙƙin manzon Allah ne, kuma dole a sauke wannan haƙƙin na manzon Allah. Haƙƙoƙin Allah ne kamar yadda muka faɗa ake musulunci ke wankewa, amma haƙƙin bayan Allah to dole ne a biya su. Saboda haka dawowan shi musulunci ba zai ɗauke mashi wannan ba. Ya ce tun da ba mu karɓan tuban musulmi, yaushe kuma za mu karɓi tuban wanda ba musulmi ba idan ya ɓatance? Ibnul Habib a cikin littafinsa da a cikin Al-Mabsut da Ibnul Qasim da Ibnul Majishun da Ibnu Abdul Hakam da Asbagh Ibnul Faraj, dukansu sun tafi akan cewa wanda ya ɓatanci ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ko ɗaya daga cikin manzanni, to dole a kashe shi sai dai in ya musulunta. Wannan Ibnul Qasim ya faɗa a cikin Kutubiyya, kuma haka a wajen Muhammad Ibn Sahnun shine a cikin littafin shi Risala da muka kaddamar. Kuma ba za a ce mashi ya musulunta ba, ka musulunta ko a'a, in baka musulunta ba za a kashe ka, a'a, kawai in ya riga ya musulunta kafin a yi tamakku a kama shi a isa zuwa gare shi, to shikenan, amma in bai musulunta ba za a kashe shi. Ya ce a cikin littafin Muhammad, shine dai shi Muhammad ibn Sahnun, yake cewa Imamu Malik ya ba mu labari wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ɗaya daga cikin annabawa, sawa'un musulmi ne ko kafiri ne, za a kashe shi kuma ba za a nemi ya tuba ba. Kuma an ruwaici wannan daga wajen Imam Malik, yake cewa sai dai idan shi kafirin kafin a same shi ya zama ya musulunta. An ruwaita kuma daga Ibn Wahab, daga Ibn Umar, yana cewa wani rahibi na Kirista ya yi ɓatanci a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Ibn Umar ya ce fa halla qataltumuhu, ya kuka bar shi ba ku kashe shi ba? Nan wajen akwai mas'ala muhimmiya. Kamar yadda muka sani, ba wanda yake da haƙƙi ya yi kisa idan an yi watan tsayar da haddi sai shugaba, sai alƙali, sai shugaba. Wannan sanan ƙa'ida ce da ijma'i a tsakanin malamai. Amma a wannan mas'alar wasu malamai suna ganin ba ma za a tsaya jiran sai shugaba ya ba da umarni ba, tun daga Ibnu Umar yana faɗawa waɗanda suka zo suka ba shi labari ga wani ya yi ɓatanci a cikin janabin manzan Allah, ya ce kuka ma tsaya jiran har ku zo ku faɗa min, ba ku ƙarar da shi ba, ba ku kashe shi ba kafin ku iso gare ni? Ga kuma hadisin A'ma na Abu Dawud ko wanda Al-Hakim ya kawo shi a cikin Mustadrak ya tabbatar da ingancin shi, Az-Zahabi ya tabbatar da ingancin a cikin At-Talkhis, cewa hadisi ne ingantacce wanda ya cika sharuɗan Bukhari da Muslim, wanda yake mutumin da kuyangarsa take ɓatanci a janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kashe ta, ya zo bayan ya kashe ta sannan ya sanar, ya faɗa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Bai tsaya jiran, duk daga shari'u ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana rayuwa cikin su, amma bai tso ya sanar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ko ya kawo karanta wajensa ba. Ko da yake malamai sun maganganu akan wannan, amma inda lokaci za mu gani a cikin As-Sarimul Maslul yanda Ibnu Taymiyya yake ganin wannan hujja ne, da yanda ya taujihin wannan mas'ala, da yanda yake ganin wannan ya isa hujja idan mutum ya yi ɓatanci a janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a gama da shi, ba ma sai an jira alkali ba. Ko da yake wannan ba shine matsayin mu ba, mu matsayin mu a ɗauke shi a kai shi wajen hukuma in an san hukuman za ta ɗauki matakin da ya wajaba a kansa.
Warawa Isa an Ibn al-Qasim, ya ce to kuma ga nan an dai ruwaita daga Ibn al-Qasim a cikin wani zimmiyi wanda ya ce manzan Allah ba aiko masu ba. Za mu yi haƙuri da ƙarfe 6 insha Allah za mu haƙura mu koma ko mu karanta minti 15 mu duba kuma Asarimul Maslul. Saboda rashin lokaci, dukan nan malamai ne, abin da ya rage kawai sai mu koma cikin Ashifa mu ƙara duba waɗannan ma'anonin wanda ba za su ɓuya wa malamai ba. Allah ya saka da alkhairi. To haka ya ta kawowa, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce da mutum zai zo yana kiran sallah sai ya ce ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, sai ba Yahude ko Kirista yana ji sai ya ce abin da Allah ya baku kenan. Wata wannan Muhammadan Rasulullah, sai ya ce abin da Allah ya baku kenan. Ya ce to za a yi zane shi, a ɗaure shi, a kulle shi tsawon lokaci, kuma a yi mashi al'adabul muji saboda wannan kalman da ya faɗa. Ya ce idan ko da zai ce a ce ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, sai ya ce kazabta, ƙarya kai, ya ce to wannan za a kashe shi. A cikin Nawadir, mun san dai Nawadir na Ibnu Abi Zaid al-Qayrawani, yake cewa, yake kawowa mutumin da ya zagi annabawa, ba wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowanne daga cikin annabawa za a bigi ƙeyansa, wato za a kashe shi. To haka dai yi magana akan ko mutumin da dama addininsa dama zagin ne. To ya ce wannan mutumin a wajen mafi yawan malamai har yanzu za a kashe shi, shi ma hukuncinsa kenan. Ya kawo kissan mutumin da aka kawo ma Abul Mus'ab az-Zuhri al-Qadi, aka kawo mashi shi akan yana magana yana cewa annabinsu Annabi Isa alaihi salam ya fi alkhairi akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Annabi Isa ya fi Annabi Muhammad. Ko da yake kaulin jamhurin Malikiya wannan ba za a kashe shi da mabihi kufruhu ne, amma Abu Mus'ab az-Zuhri, Abu Mus'ab az-Zuhri yace ya kashe shi saboda wannan magana, ya kuma kashe shi ma ya yarda shi, karnuka suka cinye namansa. Ibnu Kinana ya ce a cikin Mabsuta, mutumin da ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikin Yahudawa da Nasara, ya ce to abin da nake gani, in shugaba ya same shi ya ƙona shi da wuta ne, ba kashe shi zai yi wayya da takobi ko jifa da dutse ba, a'a, ya ƙona shi ne da wuta. Ya ce da ran shi ya ƙona shi, ya jefa shi a wuta ya mutu, duk da la yu'adhibu bin nari illa rabbun nari, amma saboda girma da faza'an laifin ya ce ya ƙona shi da wuta ne. Ya ce in kuma ya so to ya fara kashe shi tukuna sannan ya ƙona da wuta, a kashe shi tukuna sannan a ƙona shi da wuta. Ya ce in ya so ya haka, ya ce in ya so kuma ya ƙona shi a rayan da wutan. Sai aka rubuta wa Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yarda, daga Misra aka tambaye shi cikin wannan matsalan. Sai Imam Malik ya yi mun umarni ya ce ka ce a kashe shi, a kashe shi, a sara kansa. Sai na ce masa to ya Aba Abdullah, amma maganan ƙonawa da wutan fa, rubuta sun mai huraku bin nari. Sai ce innahu la haqiqun bi zalika, ya ce abin da ya cancance shi kenan. Wa ma ya fi shi dacewa da a ƙona da wuta kaman wannan? Wa ma aulahu bi zalika? Al-Imam Malik, Imamu Darul Hijra. Sai na rubuta da hannuna, in ji shi Ibnu Kinana, a wannan maganan da ya faɗa, ya ce bai mun garda, lam ya'ib alayya, bai aibata min wannan rubutun da na yi ba. Kuma ya tabbatar da wannan, aka tabbatar da wannan wasiƙan da Imam Malik ya rubuta, aka kashe wannan banasaran, aka ƙona shi da wuta. To haka alhamdulillahi zan iya cewa mun zo kusan ƙarshen abin da al-Imam Al-Qadi Iyad ya rubuta a cikin Ashifa a wannan faslin. Za mu ɗauki ɗan ko da minti 10 saboda za mu so ji daga bakin malamanmu, kuma mu ɗan karanto wasu abubuwa, amma su multaqatat ne daga littafin al'allama al'imam Ibn Taymiyyah akan hukuncin A wanda ya irin wannan laifin. Shi wannan kam na ɗauko su daga wurare da daban-daban. In aka duba a cikin Asarimul Maslul ala Shatimin Rasul na Ibn Taymiyya, shafi na 298 da shafi na 456. A shafi na 298 yana faɗi a duka waɗannan shafukan guda biyu cewa batanci ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a'zamu jurman min ridda, yafi ridda. Kaga an can ana cewa alfitnatu ashaddu min alqatl, ko fitina malamai suka ce ana nufin kafirci. To yace batanci ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yafi ridda muni. A wannan kenan. Yace kuma a wannan shafin har yanzu 298, zan ɗan karanta wasu lafuzansa, yake cewa a dole ne a tsarkake ƙasa, al'umma su haɗu su tsarkake ƙasa daga wanda yake ɓatanci ga janabin manzan Allah. Dole ne su haɗu su yi duk abin da za su yi su tsarkake ƙasa daga shi. Insha Allah mun sami lokaci za mu yi tafsilin me yasa haka, me yasa, saboda hifzu baydati din, saboda hifzu, domin ɓatanci ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama naqdu urad din ne, rusa addini daga foundation ɗinsa ne. Shi yasa dole al'umma ta san yadda za ta yi ta tsarkake, matukan tana da ikon haka, ta tsarkake ƙasa, gari na musulmi daga duk mutumin da zai ta'an, zai zage a cikin janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A wani waje kuma a shafi na 456 yake cewa ɓatanci ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama afza'u min at-tazawwuj bi nisa'ihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A shafi na, zan dan karanta kalmomi kaɗan, a shafi na 298 yake cewa wa dalilu tasi'u anna sabba rasulillahi alaihi salatu wassalam min kaunihi min jinsil kufr ma'a kaunihi min jinsil kufri wal hirabi a'azzamu min mujarradin riddati anil islami. A sannan can ƙasa yake cewa wa dalilul ashiru anna tathhir al ardi min izhari sabbi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wajibun bi hasabil imkani li'annahu min tamami zuhuri dinillah. Amma dai yana faɗin cewa manzan Allah yana yafewa, don haka dan me mu ba za mu yafe ba? To ga amsan shi daga wajen Ibn Taymiyya a cikin littafin shi, shafi na 226, yake cewa wal jawabur rabi'u anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama kana lahu an ya'fuwa amman shatamahu wa sabbahu fi hayatihi wa laysa lil ummati an ta'fuwa an dhalika. Yace manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a rayuwansa ya so mutum ya ɓatanci gare shi ya yafe mashi, amma ni da kai ba mu da wannan daman. Dole ne in mutum ya ɓatanci a janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mu ɗauki matakin da ya wajaba a kanmu, gwargwadon yanda matakin, watan gwargwadon matsayin mutum a cikin ɗaukan matakin. To matsala na uku ko matsala ta uku saboda lokaci, ita ce matsalan tsayar da haddi. Haƙƙin sarki ne kamar yadda na ce ko alƙali. To ya ake yi talakawa su ɗauki doka a hannu? To Ibn Taymiyya a shafi na 286 yake faɗi. Fasara bi manzilati qatl harbiyyin tahattama qatluhu wa hadha yajuzu qatluhu li kulli ahadin. Yace saboda haka yana matsayin kashe harbiyi ne wanda kashe shi ya zama wajibi. Mutumin da ya kawo muku hari zai kashe ku, mayaƙin da mutumin daga randa kafiri in yana zaune cikin musulmi, duk abin da zai yi, ya gina cocin shi, ya ibadan shi, ya don harkokinsa, wajibi ne al'umma ta kare shi, wajibi ne al'umma ta bashi kariya. Amma lahzar da ya batanci ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to ya tashi a hukuncin zimmiyi ya koma hukuncin harbiyi. Dan haka duk abin da ya tabbata akan hukuncin harbiyi ya tabbata a kansa. Shine abin da yake faɗi anan. Wa ala hadha yuhmalu qawl ibn Umar, qawl ibn Umar Ya ce akan wannan ne za a ɗauki maganan Ibnu Umar wancan da muka kaddamar na Ibnu Wahab ko? Ya ce fir rahib alladhi qila lahu innahu yasubbu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama fa qala law samituhu laqataltuhu. Da naji, Ibnu Umar ba sarki bane, ba gwamna bane, bai taba zama gwamna ba. Yace amma da naji da na kashe shi. Bai ce da larafatu sha'nahu ilal imami ba. Kuma dai mun ga a ainihin ma lafazin Ibnu Wahab ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama mislul munafiq alladhi qatalahu Umar biduni iznin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Yace kwatankwacin munafikin da manzon Allah, oh. A'a, ni hannuna ne. Kwatankwacin munafikin da manzan Allah da Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya kashe shi ba tare da jiran izinin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, duk da ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana rayuwa cikin su a matsayin imam ba. Ko da yake duk da haka muna cewa dai a mu yi wajibinmu, mu yi wajibinmu. Sauran bayanai insha Allah za su zo daga baya. Yanzu nan majalisin malamai ne, saboda haka ba za mu yi shurudat, a yafe mana, ba za mu yi shurudat irin namu dan mun zaɓi ma mu ɗauki littafin ne dan yi mana da baibaye, kar mu saki layi. Allah ya iya mana. To wannan kenan dai. Masail ɗin suna da yawa, kuma kamar yadda na ce lokaci a yulahiquna, kuma insha Allah karfe 8 muna da program a rediyo. Abinda ya rage insha Allah za mu ƙarasa a wannan lokacin. A muhimmin abin da nake so mu fahimta a wannan wajen shine wannan ba matsala ce ta saɓani ba, in ba dan lalacewan fitra ba, in ba dan lalacewan zamani ba, har wasu su zo. In na ce ba matsala ta saɓani ba, alal akal a cikin mazhaban Malikiya, alal akal a wajen jamhurin malaman musulunci. Sannan har yanzu akwai wata matsala muhimmiya da muke buƙatar mu fahimce ta. Ita ce matsaloli guda biyu idan suka zo, to kowa ya san idan maslaha biyu suka zo za a ƙaddamar da mafi cancantan ƙaddamarwa. Ba muna cewa mob action ko extrajudicial killing ko duk abin da dai ake kiran shi a doka abu ne daidai ba, amma bai kai mu waiwaye shi ba, bai kai mu kula shi ba a lokacin da ake maganan ɓatanci ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ba za mu iya zama a wato ana maganan an yi ɓatanci ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, muna magana idan aka gama wannan in zai gamu, to sai mu koma mu yi magana akan hukuncin extrajudicial killing, sai mu ce matsalan saɓani ne. Su Ibnu Taymiyya suna ganin talakawa ma za su iya, ko duk da mafi yawa suna ganin ba za su iya ba sai an kai su wajen imam, amma shi yana ganin ba haddi bane, hukuncin harbi ne, kamar yadda muka karanta yanzu daga Asarimul Maslul. Dan haka ba wai an gaba mu mai da hankali akan matsalan mob action ko matalakawa su fusata. Sannan shi batanci ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wanda yake tunanin musulmi wai zai tsaya jiran malam ya bashi amsa ko ya masa fatawa idan aka yi irin wannan batancin ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to bai san musulmai ba, to bai san musulmi ba. Domin soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta cakuɗa da jini da tsokan al'umman musulmi, ba za ta bar su jiran fatawa ba daga kowane malami domin su zartar da abin da suke da yaƙini. Dama abin da ake tsoro a yi abin cikin shubuha ko akan zato ko akan rashin tabbaci, amma abin da suke da yaƙini, to babu wani malami, babu wata doka, babu wata hukuma da za ta iya dakatar da su daga ɗaukan mataki akan duk mutumin da zai taɓa janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai dai idan sun tabbatar ita za ta ɗauki matakin in su ba su ɗauka ba. Idan suka ɗauke shi suka kai mata, ita hukumar za ta ɗauki matakin. Amma matukan sun san ba za ta ɗauka ba, matukan sun san za a mai da abin shiririta, to babu wani wanda zai iya hana su ɗaukan mataki akan wannan. Kuma wannan shine gadin addini, shine al-murabatatu fi thuguril islamiyya, shine tsayawa. Ba musulunci bai da wani thagr, Da ya wajaba a yi murabata a kansa, a cikinsa, a yi murabata a kare shi kaman hurumin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maulana. Maulana, Maulana.
Ɗan lokaci kaɗan, amma alhamdulillahi an taɓa dukkan ɓangarorin da ya kamata a taɓa a wannan janabin, wanda kamar ma ba wani abin da za a sake tattaunawa a kai wanda ba a taɓo shi daga bakin malamai ba, ba a taɓo shi daga kuma maharara da Profesa ya hararo ba. Abinda kawai nake ganin zan yi wato talhisi shine maganganun da ya yi ɗin a dunƙule su, ya zama an ba da su a dunƙule tunda an yi su a rarrabe. Abinda muhadarar nan ta ƙunsa wadda Ustaz na ya gabatar da ita shine cewa hukuncin wanda ya zagi Annabi alaihi salatu wassalam. A cikin maganganu na shimfiɗa da ya yi, an yi maganar shi wannan hukuncin akan musulmi ne ko kafiri ne, to a rintsa idon mu yake ko waye ba. Ya kamata waɗanda suke ganin ba musulmi ba, ko ana bijirar da wani abu a kansu san saboda su ne suka yi, a'a, su san wannan hukuncin shine akan musulmin ma in yayi, ba sai su ba. Duk wanda ya taɓa Annabi da irin taɓawar da aka yi nan, hukuncinsa a cikinmu haka za a wayi gari an masa yadda aka yi wa wanda aka yi wa. Don haka a ga wannan shine doka a cikin addinin Musulunci. Ba a kewaye aka ce sai in musulmi ne to shi ko a yi wani abu daban ba wannan ba. A'a, wannan ajiyayyen hukunci ne, kuma hukunci ne wanda ya dogara da abin da ya faru daga magabata. Waɗansu suna ganin cewa kamar abin da Alƙadi Iyad ya faɗa, tun da shi yana faɗa, shi yana kallon hujjojin da yasa yake yin maganganun. Wani lokaci baya kawo hujjojin, baya kawo hadisan da abubuwan da ya dogara da su, amma da su ɗin. To sai wasu waɗanda suke ganin cewa kamar hukunci ne kawai na malamai na wannan, cewa ba hukunci ne na malamai suka zartar cewa kisa ne ga wanda ya zagi Annabi ba alaihi salatu wassalam. Hukunci ne wanda yake lokacin Annabi an zartar da shi, kamar yadda muka ji hadisin Abi Dawuda ya isa shaida akan wannan. Akwai hadisi na Aliyu dan Abi Talib ma, wanda wato Aliyu yake cewa, dan Abi Talib yake bawa da labari cewa wani mutum ya ji wata Bayahudiya ta zagi manzan Allah, ya kama ta ya makare ta sai da ta mutu. Hadisin yana nan cikin Abu Dawud. Kuma ya ce fa ahadara nabiyyu damaha, aka zo aka gaya wa Annabi, Annabi ya ce jininta ya zama banza. Wannan ba tabbatarwa ba ce wannan? Kawo ta aka wajen Annabi ya kashe ta? Fa hanaqaha hatta matan. Haka hadisin ya zo, wanda yana da istishhadi daga hadisin Abdullahi dan Abbas da hadisin Abdullahi dan Abbas. Haka wannan shine hukunci na jumhurin malamai akan cewa wanda ya zagi Annabi ko ya tauye darajarsa za a kashe shi, musulmi ne shi ko kafiri. To kasancewa musulmi ne shi ko kafiri, ya kamata duk waɗansu masu magana su gane cewa haka dai hukuncin yake kenan, ba akan wani daban ba. Wannan kenan. Sannan abu na biyu, abinda muhabara ta ƙara ainihin fuskantar da mu kan cewa shi wannan hukuncin, bayan cewa kisa ne shine hukuncin, bayan cewa kuma hukuncin zai iya kasantuwa abin da ya fi kamar yadda malam ya faɗa, kuma shine abin da malamai suke kai, cewa idan an ji wanda ya yi wannan, a ɗauke shi a kai shi inda za a zartar masa da nafsin wannan hukuncin. Amma idan da akwai zartuwa ko masu zartar da irin wannan hukuncin, idan da akwai, to babu abin da ya fi kamata illa duk wanda aka same shi da wannan a danƙe shi sai an kai shi wannan gurin, kuma a bi a zartar da hukuncin. To sai dai kawai shawara da nake ganin ni daga wurina kan cewa idan ana ganin akwai wani abu, waɗanda suke ganin shugabanni ne su na Musulunci da suka san kuma wannan hukuncin haka yake, To idan wannan abin ya faru, ya sake ira faruwa, musulmi a daure a kama ɗin, a kai ɗin inda ake hannun waɗanda za su zartar da shi hukuncin, sai a bi. Idan aka zartar, to an daina haka. In aka zartar, to duk wani musulmi da duk wani mai wa'azi zai ci gaba da wa'azin cewa kada mutane su sake yin irin haka, su kai ga inda za a zartar da wani hukunci, don mun ga ana zartarwa. Idan ba a zartar ba kuma, to wannan shi ne dai. Da haka wannan ni ina ganin haka. Sannan abu na ƙarshe cewa dangane da wannan ɓangare na Annabi alaihi salatu wassalam, idan ana so a jarraba musulmi ne, to a san wallahi musulmi suna nan daram da annabinsu, wallahi ba zai taɓu ba. Idan wasu ake biyowa ake ganin za a taɓo a jarraba, to babu, muna nan yanda muke. Duk lalacewar musulmi tare da annabinsa, wallahi garau yake. Da haka gara gara a daina jarrabawa. Da fatan Ubangiji Allah ya ba mu imani tabbatacce, domin akan annabinmu sai dai mu ƙare, sai dai mu ƙare. Ba ma jin tsoro, ba ma jin shayin komai. In ma wannan ɗin za a jarraba, shi ma a jarraba gani. Fatan Ubangiji Allah ya mana muwafaka, Allah ya ba mu tabbata cikin imanin mu, Allah kuma ya ba mu, ya ƙara raya mana irin waɗannan bayin Allah wanda Allah yake cewa laula dafa'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ard. Ba dan kariya da Allah yake da shi na waɗansu matsaya a cikin lamarin Allah ba, da suke kare janabi da haƙƙi na Allah da na manzan Allah ba, to da ƙasa ta lalace. To in Allah ya yarda ba za ta lalace din ba mutuƙar akwai waɗannan. Kuma haƙiƙa lallai kamar yadda aka faɗa, ba wai nasi ne banda nasi na hadisi, shi cewa kisa ne taɓa janibin Allah ko manzan Allah, wannan da nassin Qur'ani ne, ba ma nasi na hadisi ba. Wala in sa'altahum la yaquluna inna ma nakhudu wa nal'ab. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. To kuma shi kafiri mai kisa, mai hukuncinsa? Don haka ba mu da wani abin da mu muke da shi da za mu ja da baya akan wannan. Malamai kuma in suna so su saka wa ruwa mas'ala ruwa sanyi ne, to a ci gaba da wa'azin cewa lakum dinukum waliya din. Duk wani mai addini ya kiyaye addininsa, mu ma za mu kiyaye martaba addininsa, shi ma ya kiyaye tamu. To wannan nake ganin, ban san ko malam za a faɗan wani abu.
Kalmomi guda uku. Na farko, Allah ya saka wa Profesa Ibrahim Makari da wannan wato abu da ya gabatar. Ya yi belin al'umma da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa idan wata fitina, wato iza khufiyatil khadi'atu, ko iza khafiyatil khadi'atu, idan ainihin wato wani laifi ko wani shakiyanci idan ya ɓuya, ko idan aka ɓoye a lokacin da ake yi, wanda yake yi yake ta tafka tsiyar shi kaɗai ba wanda ya sani, to idan bala'in wannan abin da ya yi ya tashi sauka, to za ta same shi ne shi kaɗai. Amma wa iza zuhirat, idan aka bayyana wannan ɓarnar, ko wa iza zaharat, idan wannan ɓarnar ta bayyana, aka yi shiru ba a ce komai a kai ba, to idan bala'in ya tashi sauka, darratil ammata, kowa sai ya ji a jikinsa. To kaga dama mu muna cewa bala'in da ya samu Najeriya wajen shekara 20, ko 35, tun 78 da aka haifi wannan yarinyar banzar. An gane ko? Wanda suka san tarihi za su gane. 78, tun da aka haifi wannan yarinyar banzar ake taɓa mutuncin manya. Tun daga nan zaman lafiya ya kauce daga Najeriya. A taɓa wannan, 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 har zuwa aka zo ana taɓa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To tun daga nan ne, saboda haka yanzu dole a yi maganin wannan abu. Professor, Allah saka da alkhairi, kai belin al'umma. Shi yasa abu na biyu, na rubuta a Facebook yau da sassafe, ina tashi sai na ga Osinbajo, ku yi haƙuri, ni ina da ɓaro wasu abubuwa, Professor, ba irin ku ba. Sai na ga Osinbajo wai ya yi wasu mugayen maganganu akan wannan abin da aka yi, ai ba za su ƙyale ba, hankalinsa ya tashi. Na ce na aika masa da saƙo ɗazu da safe ta Osinbajo, ka gaya wa mutanen ku Kiristoci su daina taɓa Annabi Muhammad sallallahu alaihi. In suka daina taɓawa, dama mu Annabi Isa namu ne. Saboda haka shugaba da shi da koma waye, to su yi wa Kiristoci magana su daina taɓa mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to sai mu zauna lafiya. Dama mu muna zaune da lafiya da kowa. Magana ta ta uku, ina kira ga fadoji na sarakunan Najeriya kaf su riƙa yin irin abin da ake yi a fadar mai martaba Sarkin Kano sama da shekara 100. A riƙa karanta Ashifa, sarki yana ji da hakimai. Saboda haka ina kira a fada Sokoto a riƙa zaunawa ana karanta Ashifa ana ji, da sauran fadoji gaba ɗaya. Ina fata da Allah ku gutsuri wannan saƙon ku harba mun shi duniya. Sarakunan Najeriya kaf, to a riƙa karanta Ashifa suna ji, ana fasarawa dalla dalla, kamar da ake yi a fadar mai martaba Sarkin Kano sama da shekara 100. Yawwa, saboda haka Yarbawa a riƙa karantawa su riƙa ji, Inyamurai a riƙa karantawa a fadojin su riƙa ji, gwamnoni a dukkan ainihin wato gidajen gwamnati a riƙa karantawa, gwamna yana zaune yana jin Ashifa, musamman a jihohin Arewa da wasu ɓangarori na Najeriya. In an yi wannan, to za a gane ainihin yadda al'amura suke. In ba haka ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, ko wani shugaban ne, billahi allazi ya taɓa wani Annabi Muhammad, za mu aika a kau da shi. Mu ba tsoro muke, dama kullum muka fito daga iyalanmu cewa muke musu mun tafi sai. Saboda haka muna gawa shugabanni su ja kunnen masu taɓa martabar Annabi Muhammad sallallahu alaihi, sai mu zauna lafiya da su. In kuma ba haka ba, to za su gan mu, za su ji mu. A ƙarshe, na gaya wa wani shugaba na musulunci da ya ce ya yi Allah wadai da abin da aka yi, na ce ya gyara wannan magana, ya janye ta. Na harba a Facebook da yawa da yawa, ainihin wasu sun gani. Na ce masu cewa Allah wadai, na ce ya janye wannan kalmar, ba daidai ba ne wannan kalmar da ka ce Allah wadai da waɗanda suka yi wannan abin. In ba haka ba, kalmar da ka faɗa, Allah wadanta. Wassalamu alaikum.
Wannan yana ji. Ga wani ma. Wani ma abu. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa, kafin mu mika abin magana ga sauran jagororin addini da suke wannan guri, akwai ɗan abin da ya kamata wasu su ji, shine kafin a zo wannan gaba din. Babban abin da ya fi ɗaukar hankali a duk abin da ke faruwa yau shine kalman An ɗauki doka a hannu. Su wayanda suka yi a Sokoto kenan. Malamai abin da suke tafakiya da shi, an ɗauki doka a hannu. To ba yanzu aka fara ba. 2015 wannan abin ya faru, a faɗi magana mara daɗi ga janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mun bi duk matakin da ya kamata a hukumance, mun yi takarda mun kawo sarkin Kano na wancan lokacin, wanda walin Kano shi ya karɓi takarda. Mun kai takarda gwamnan Kano na wannan lokacin, hannu da hannu muka bashi, ni na bashi takarda. Mun kai takarda Hisba, ga su malam. Mun kai takarda ma commissioner of police na Kano na wannan lokaci din. So amma abin da duk aka gaya mana cewa wanda ya yi laifin baya Kano, ya gudu. Allah ya saka Professor da alkhairi, gashi a zaune, shi ya sa aka kama mutumin daga Ghana aka kashi Nigeria. Aka dinga turka-turka yadda za a karɓe shi ma a Kano. Shugaban Hizba na wannan lokacin, Allah ya saka mashi da alkhairi da abin da ya yi mana. Tun ƙarfe 2 rana yake yaudarar mu har taran dare. Prof ya ce zai ba da kuɗin jirgi na mutum uku da police guda biyu da za su ɗauko mutumin daga Abuja a kawo shi Kano, da kuma shi mutumin da ya yi laifin. Ya ce za a yi, kuma da suka dinga zagin firka tamu ta ɗariƙa, sun yi kaza, sun zagi a kaza. Gashi kuma 'yan ɗariƙa suka kamo shi, 'yan Fityanul Islam su suka kama shi, Munazzamatul Fitiyan afwan, suka kai shi Zone 3 police station na Abuja. Suka ce ba za su karɓe shi ba tunda ba a nan ya laifi ba, a Kano ne. Muka nemi to su ba mu 'yan sanda, kuma aka hana. Suka ce to za su ɗauki mutumin su su kashi Kano, su 'yan Munazzama na kuma suka ce ba za su ba da shi ba saboda za a iya kashe hanya shi a gurin su ne. Haka muka dinga yi dai, mun nemi taimakon sarkin Kano a lokacin nan. Duk dai an yi abin da za a yi, har washe gari Prof ya bi hanyar da ya bi aka ɗauka mutumin a haka suka ba da aka kawo shi Kano. Kaga kenan maganar da Sheikh Dr. Manasir Abubakar ke faɗi kenan, a kamo shi a kawo hukuma. Mun yi wannan, mun yi wannan soban a 15 to date, kaga shekara 7 har yanzu ba a ɗau mataki a kansa ba. Ƙarshe ma an saki mutumin yana rayuwarsa kawai. Na'am, bari gama maulana. Na biyu shine 2016, irin wannan ya ƙara faruwa da wata mata a kasuwar Ƙofar Wambai. Ko so duk da dai su ma masu ɗaukan dokan a hannu sun yi abin da suka yi, su kuma har yanzu ba san inda suke ba. Matar kuma duk wani ɗa da ka sani a Kano, in dai ubansa na neman abinci ya ciyar da su, to wannan 'ya'yan mata sun bi 'ya'yansa gata. Mun san abin da muka sani game da irin gatan da aka bata. An ɗauki kuɗin mutanen Kano an biya diyyar kisanta, kuma an ɗauki 'ya'yanta suna cikin kowane irin gata da ka sani. Na biyu kenan. Na uku, an ƙara yi 2019, wani shi ma haka, har yanzu shi ma ba su da hukunci a kansa ba. Recently akan maganar da malam yake faɗi na waccan matar da aka haifa cikin 'ya'yanta, wani ya rubuta littafi akan iyayen Sayyidina Rasulullahi, ya faɗi kowane irin magana ta ɓatanci akan iyayen manzon Allah. Babu kuma zagin da ya wuce wannan, a ce a kita alfarma iyayenka. Shi ma mun bi har shugaban ƙasar Nijeriya sai da rubuta takarda akan haka, shugaban DSS, IG, mu rubuta Izalatul Biɗa Gwamnati suna Kaduna da Jos, duk inda ka sani a Nigeria mun rubuta takarda mun kai. So gwandama IG daga baya sun kira mu a nan State CID, kuma mun je mun zauna da su, ga barista Abba Hikima, da shi muka dinga yi akar makallawo, a ce a yi kaza mu yi, a ce a yi kaza mu yi, mu ce a yi kaza. Daga cikin wanda suka la'ance shi cikin wannan ƙungiyar, wani professor ne, ba zan faɗi sunansa ba sai lokaci yayi. Sai muka ga ashe shi yake ɗaure magindi, kuma su bakin su ɗaya, ya taɓa annabi ba komai ba ne a gurin su. So su suke taimaka masa aka dinga yaudaran mu. Professor shida ne akan haka. So duk wani mataki da aka sani ya kamata a bi a hukumance, wallahi muna bi. Da haka ana ba da afwan, zan iya cewa wato kamar idan har muna da yaƙinin idan an kai ga hukuma za a yi hukunci, ba wanda zai ɗauka a hannunsa. Amma abin da ya fi rinjaye shine in ma an kai ba fa za a yi hukunci ba. So in dai ba za a yi kira, tunda iyayenmu duka suna nan, ai su kira da babban murya ga hukuma, kuma su tuna mata fa an kai gabar da wallahi ba za mu iya wucewa ba, sai dai wannan mutanen da suke wannan abun ko su bari ko mu mutu. Wannan shine ka'ida. Wassalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi. To, wato ina so in tunda waƙiyan 2015 da ni ne ta faru.
Zan so in bayanin yadda abin ya faru da tafasil. Wato, akwai wasu matasa a nan garin Kano da suka yi wa'azi da da'awan wai su sun san wani abu da wasu ba su sani ba. Suka yi magana mare daɗi ga janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Aka tashi gari ana ta zagin 'yan ɗariƙa, ana cewa abin da suke koya musu kenan. Aka yi ta la'antan 'yan ɗariƙa a kan wannan matsalar. Mu kuma muna ta faɗa da mutumin muna, akwai wani bidiyo na da ake yaɗawa, na ce in aka kama mutum a kashe shi, kar a kai shi hukuma, kaza kaza kaza, akan wannan mutumin. Shekarar ta 2015, ma bidiyon shekara 7 ne ake yaɗawa yanzu. A ikon Allah, an ga abubuwa da yawa, amma a ƙarshe mutanenmu Munazzamatu Fityanul Islam, ɗan agajin Munazzamatu Fityanul Islam, su suka yi ido huɗu da shi a garin Abuja. Suka kama shi, suka yi ram da shi, dan ma an yi sa'a lokacin ba a fara banditry da satan mutane ba, da sai a ce yan kidnapping. Suka kawo shi gidana a Abuja, bana gari. Saboda haka na kira wani ɗan uwa, na ce don Allah ya yi amfani da influence ɗin shi a kai shi a aje mana shi a ofishin 'yan sanda na Abuja ɗin, shine Zone 3 ɗin. Ya yi amfani da duk abin da zai iya a kulle shi, don gidana ba inda za a kulle shi. Kuma ɗaure shi suka yi da igiya, su 'yan agaji na Munazzamatu Fityanul Islam, waɗanda ake zagi aka ce su ke koyarwa. Su suka kamo shi, suka ɗauro shi, aka kai shi wajen 'yan sanda. Bayan kwana ɗaya 'yan sanda na zo suka ce kai, su fa ba su da wani case da wannan matsalar. Suka su yi mashi hukunci akan mene, akan yayi me? Saboda a constitution din Najeriya ba wannan provision din. Saboda haka akan yayi mene za su yi masa hukunci? Ba san ya za su yi shi ba. Don haka muka ce to shikenan, mu mun san da za mu yi, tunda ana shari'a musulunci a Kano kuma akwai Hisba, kuma a Kanan yayi laifin, za mu ɗauke shi mu kai shi Kano. Haka na sa aka ɗauko shi, aka ɗaure shi da igiya, da igiya, mutum ɗaya a nan, mutum ɗaya a nan a bayan mota. Aka taho da shi har garin Kano. Ba ƙaramin risk muka ɗauka ba. Da an zo wajen 'yan sanda ya yi ihu, shi ke na waɗannan bayan Allah sai abin da Allah ya yi. Cewan sato shi aka yi ko wani abu. Haka aka zo da shi, muna ta ƙoƙarin waya da 'yan uwa. Babu wanda na sami cikakken haɗin kansa sai Malam Hafiz Abdallah. Wallahi azim, akwai malamin da na kira cikin malaman da ba 'yan ɗariƙan ba, ya ce mun kawai ku sake shi ya gudu, ya tafi ɗan wani Ghana ko Benin ko Togo, bayan kwana 2 ya dawo. Na ce a sake shi? Ya ce ato ne kawai ku sake shi. Amma ba su ne za su hau mimbari su ce malaman mu ke koya musu, ke koya waɗannan yaran. Bai sani ba, har yau bai san ni ne na kira shi ba, kuma bai sani ba, kuma ba na so ya sani. To haka dai ba a iso garin nan ba sai wajen 12n dare ko 1n dare, muna ta waya da shi. Aka iso, aka wahala ƙwarai kafin jami'an tsaro su karɓe shi. Aka wahala ƙwarai kafin jami'an Hisba su karɓe shi, su yadda ma mai laifin ne, su karɓa su hukunci. Ba su yarda sun karɓe shi ba sai da suka ga za mu yayata maganar, duniya ta ji cewa gashi ma an kamo mutumin nan kuma sun an ƙi karɓan shi, an ƙi a yi hukunci a kansa. To abin da ka iya haifuwa bayan nan ya sa aka karɓe shi, aka kamo sauran, aka ɗan yi hukunci. Ba zan iya cewa an yi hukunci da ya kamata ko ba a yi ba, don gaskiya ban ci gaba da bin maganar bayan danƙa shi a hannun hukuma ba. Abin da ya sa na yi wannan maganar yanzu, ba abin da ya dame ni yanzu kamar in ga haɗuwan kan al'ummar musulmi. Ba abin da nake bacci da tashi da shi kamar in ga ya al'ummar musulmi za su haɗu.
Kuma wannan matsalar ɗaya daga cikin matsalolin da za su iya haɗa kan al'ummar musulmi ne, wato abin da yake faruwa yanzu. To shi yasa wannan matsalar ban ma so kawo ta ko kusanto da ita ba, amma tun da sai dai Hafiz ya kawo, na so in kawo kissan yanda ya faru daga farkon shi zuwa ƙarshe, saboda a riƙa gudun zargi, a riƙa gudun tuhuma, a riƙa gudun attanabus bil alqab. Baka huda zukatan mutane balle ka san ya suke ji ba, ko balle ka san me suke yi ba. Saboda haka don Allah al'umma a guji tuhuman mutane da abin da sun fi kura barranta, yanda kura ta barranta daga jinin Annabi Yusuf, sun fi ta barranta daga fadawa cikin irin wannan abubuwan da ake tuhuman su da shi. Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kan al'ummar musulmi, Allah ya sa mu zama masu kishi na gaskiya. Kuma lallai lallai wannan abin da ya faru na yanzu ya nuna cewa al'ummar musulmi dukansu dukansu, ba bisarfin nazari anil intima'atin ta'ifiyya, ba tare da lura da kowace ƙungiya ba, ya nuna akwai wannan hurkar ta soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin zuciyarsu. Ya nuna dukkan al'ummar musulmi suna shirye su zama gari manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana lafiya. Wato dai ya nuna dukkan al'ummar musulmi Hubayy ibn Adiyyin ne. Ya nuna dukkan al'ummar musulmi ba za su yadda ƙaya ya taɓa janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam su suna raye ba. Allah ya saka wa al'ummar musulmin Najeriya duka da alkhairi. Allah ya sa wannan ya ƙara zama a kira na faɗaka da farkawa, kuma ya sa al'umma ta ƙara gane, na ce al'umma ina nufin ummatu da'awa, wato mutanen duniya su ƙara gane da gaske fa muna da iyakokan da ba a kusanta. A kama 'yan uwanmu a wani sashin ƙasa, a kashe dabbobinsu, a bi hanya a kama general ɗinmu na soja a yanka, a jefa gawan a rami, a je kasuwannin mutanenmu sun zo da kasuwanci, a ƙona motocin da dabbobin ko da kayan kasuwan. Wallahi ba za ka ji ba daga wajenmu. Masu biyayya ne mu ga doka. Muna fatan hukuma ta bi mana haƙƙinmu a cikin duka irin waɗannan. Amma janabin manzan Allah, to wallahi wallahi ba mu ji ba mu gani, wallahi ba mu ji ba mu gani. Wai ana tsorata mu da Najeriya, to billahi azim ta bashi. In dai sai an yi batanci a janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a raba kasan, kowa ya koma nashi. Wannan maganar karku ce ina faɗi a lasifika a wannan mun na yi magana da 'yan jarida jiya akan wannan da ya an faɗa a cikin jarida. So haka wato abin da mutane ba su sani ba, idan aka ce manzan Allah, muna da abokai da yawa wanda ba musulmi ba suka riƙa aiko mana, wai mu ne ko muka faɗi wannan? Ce ku yi haƙuri, mu muka faɗa. Kuɗin da muka sani masu tolerance da promoting peaceful coexistence da san rahama da jin kai da yau. Na ce a dama ba a taɓo mana nan bane kuka gan mu haka. Akwai inda in an taɓo mana, to fa man ja'ana bisulhi fasulhu da'buna, wa man ja'ana bididdi jinahu bididdi. Saboda haka a nan wajen cikin janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba mu da haƙuri, wallahi ba mu da haƙuri, kuma wallahi ba wajen da za a taɓa a zauna da mu lafiya ba. Amma kamar yadda nace, dukkan musulmi, dukkan musulmi, manyansu da ƙananansu, sun nuna kishi a cikin wannan lamarin. In na ce duka, ina nufin mafi yawa, domin ma ƙaraba shay'a yu'ta hukmahu. A aglabiyan al'ummar musulmi sun nuna kishi, sun nuna abin da ya wajaba. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya zama wani dalili ne da al'ummar musulmi za su ƙara kusantar junansu, za a ƙara samun soyayya da juna, za a ƙara samun fahimtar juna. Kuma dama zauren da muke zaune zaure ce, zaure ne da ya shahara da wato haɗa malamai da haɗa al'ummar musulmi. Kuma malamin da muke zaune a hadaransu, shugaban wannan zauren, a kamar yadda na ce, farkon abin da zaka tuna in ka an ambace shi shine soyayyar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu shine wato adalci da insafi da rashin wato da son haɗin kan al'ummar musulmi. Abu na uku shine dukiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waye zai magana?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa, assalamu alaikum. Muna godiya ga Profesa, duk da dai babu ta'aruf baini wa bainahu illa al-yawm badana al-yawm ya Sheikh al-Ustaz. Wannan abu yayi kyau da aka wato farkar da ‘yan uwa kan wajibinsu. A lokacin sallah yayi yanzu, tunda ni na ɗan.